لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فمن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. صلوات الله وسلامه على خير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وإمامنا وأسوتنا القائد الأمة إلى الرشد وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya wanda ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu haɗuwa akan wannan walima ta waɗiya ta tamu. Me sunan mai walima? Me sunan amarya? Ango ha? Eh? Sanusi? To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙaddari auren Sanusi da Fauziya. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi haɗa zukatansu da alkhairi, ya sa ma zamansu albarka, ya ba su zuriya ta gari. Allah ya sa ma'aurata juna ne a duniya da kuma a aljanna. To, da yake dai muna da ƙarancin lokaci, amma duk da wannan za mu ɗan tattaɓa kaɗan kamin abin da Allah ya sauwaƙa mu ɗan tattauna. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, ita irin wannan walima muna munasaba ce ga abin da shahi harka aure, da tunatar da kowane ɓangare haƙoƙin da aka kowane ɓangare ya kula da shiya, tun daga ma'aurata mazan da matan. Na biyu kuma da bayani akan shi kai ne auren. Aure sunna annabawa ce ga baki ɗayansu. Dukkan annabawan Allah, Allah ya gaya mana sun yi aure. Allah ya ce, "Walaƙad arsalna rusulan min qablika," mun aiko manzanni gabaninka, "wa ja'alna lahum dhurriyatan wa azwaja." Mun samu waɗannan annabawa suna da zuriya, ‘'ya'ya da mata. Kenan annabawan Allah sun yi aure kuma sun yi wannan rayuwa ta aure. Ya zama sunna ga dukkan mabiyan annabawan Allah shi yi wannan sunna ta aure. Shi ne guri ga kowane ɗa namiji da kuma ɗiya mace a ce ya yi aure ko kuma a ce ta yi aure. Aure ibada ce wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sunnanta mana mu je mu yi ta don mu samun falala da ribantuwa da ke ciki. Bayan wannan, Allah ta'ala ya ba mu umarni ga zuwa mu yi aure, ya ce, "Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba, wa in khiftum alla ta'dilu fa wahida." Ku auri abin da ya muku daɗi na mata, ku auri mata biyu biyu, ko ku auri mata uku uku, ko ku auri mata huɗu huɗu. Raggon maza, dakaran maza. Sai aka ce in kana dakaran maza ka tsaya ga mata guda. Malamai sun tabbata mana shi mai mata guda baya cikin mazaje. Suka ce naqisu dini wal aqal. Imam al-Auza'i ya ce mata ɗaya ƙasashe ne ga addini, ƙasashe ne ga hankali. Idan ubanki na mata ɗaya, sai ki arziki ki aure miji mai mata biyu. Idan kun yi rigima gidanku da ke da kishiyarki, ko kuma kun yi rigima da ke da mijinki, abin da shi kishiyarki, kada ki faɗa min babanki, dan yana kashe miki aure, saboda ba bai da cikakken hankali. Shi aza yake rigima mata guda ce rigima mata biyu. To Allah ya ce mu je mu aure biyu, uku ko huɗu, raggon maza ya tsaya ga ɗaya. Daga cikin hikimar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya ba mu dama mu yi aure, akwai hifzun nasbi, tsare ‘ya'ya mina da tozarta. Idan ba a yi aure ba aka ce an aihu, ɗaya tozarta. Amma aure, idan aka ce wance ta yi aure, abinda ma aka murna a ce ta yi a ciki. Idan an haga an shekara ɗaya, idan aka shekara ɗaya ko biyu ba a gane ta da ciki ba, sai a ce ko lahiya ake. Amma idan ke yi aure ki shekara ɗaya, sai aka ce a wance ta aihu, uwa murna, uba murna. Kaga aure ka tahsinin nasabi, shi ke tsara dangantaka da zuriya daga tozarta. Na biyu, aure yana sa kuma tahsinul farji minal zina, tsare farji daga zina. Da namiji da mace in an aure ba a tunanin zina gare su, sai lalaci da rashin imani in ya faɗa su. Amma babu shawar da ke sa a ce an ga wance da wani akan zina da aurenta, babu shawa ga ɗa namiji akan haka nan. Na uku, cikin hikimar yin aure, samar da ƙauna da soyayya wadda babu ita sai ga aure. Allah ta'ala yake ce mana: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha." Yana daga cikin ayoyin Allah da hikimomin Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ga bayinsa da ya sanya muku mata daga jikinku. Sai Allah ya ce ku auri mata 'yan uwanku. Allah ya ma ce irinka, mai ƙira da fasali irin jikinka, yanayinku ɗaya da kai da ita, amma sai Allah ya bambanta gaɓoɓin jikinku, yayi nata na mata, kai ko yayi naka namiji. Me yasa Allah ya ce ku je ku yi aure? Wa ja'ala bainakum mawadda. Allah ya sanya soyayya tsakanin mata da miji. Suka ce ita soyayya ta mata da miji ta hi kowace soyayya ƙarfi. Soyayyar mata da miji ɗaya soyayya mawadda, amma soyayya kowa ba mawadda ta ba. Don haka akwai tsananin ƙauna da tausayin juna da ranganta ma juna a cikin soyayyar aure. Ba za ki gano irin riban nan ba da za a haiku tawaye, wannan Hassana, wannan Husai. Sai Hassana ta bi harkar banza, Allah ya tsare, tana zowa tana ƙyalƙyali ga inda 'yan ƙarya gayu, wanga ya bata 10,000 nan, 100, 50 ta dawo. Ke ko kina gidan ke aure, naira 10 ma ta ran tambaye ki, ki tambayi mijinki, don Allah akwai naira 100, don Allah wallahi faracetamol nika so. Ci to 50 ɗaya na, don Allah gashi. Ita kuma ga ta da dubbai tana amfani da suwa. Sai tana, in aka zo aka ganin ki, sai aga cewa kamar baki cikin daɗi. Wallahi ke ta daɗin. Inda za ki ganewa, sanda kuka taka shekara 35, ƙurciya ta fara ɗaga miki, ita ma ƙurciya ta fara ɗaga mata. Mazan da ke neman ta jiya suna ba ta 10,000, su za ta ɗora nema da naira 10 su hana mata. Idan Allah ya kawo miki ƙaddara ta rashin lahiya, ke murɗe, ke ƙare, tsuhonki ya taho, amma mijinki na iya kashe miki miliyan 1 don a je asibiti a samu lahiyarki. Ita waccan ta bi harakar banza, tana buɗar ina gayun da jiya ka bata 100,000, yanzu naira 100 ba su bata da ɗiyan da suka yayi. Ga ta kwance ba lahiya, ga ta kwance ba ina waɗannan mazan da ka ruɗinta. Ki ci duniya, ki gaye, ki yi rayuwa, kina wani shani. In ma ya baki 20,000, ki ce miza ni ma da suwa waɗanga, wallahi ko kwalliya ba su, kayan kwalliya ba su sai mini. Ko ba ga suka cewa ba, ba su sai mata kayan kwalliya. Ke ko 200 na sayan hoda sai ke da kike ansa. To amma yayin da tsuhonku ya kawo, ita wannan tana samun kariya ga mijinta kuma ta samu kariya ga 'ya'yanta. Ita kuma mai auren banza, wai mai zaman banza, wallahi dukkan wani ba ɗa ba dunge ta bari don harkar banza an ka yi. Sannan kuma a ƙarshe a tozarta. To shi na Allah ya ce akwai mawadda ciki.
Sai kuma Allah ya ce an yi aure ne litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa ga matanku. Idan miji ya dawo da fatauci ne ko aikin gwamnati ko kasuwanci, yana shigowa gida an kai mai ruwa, ga abinci an haɗa, ga kayan sawa an shirya masa, da magana ta mutunci. Wannan daga cikin abin da ke cikin aure. Amma 'yan uwa mata, ku yi ƙoƙari ku zama wadda ga mazajenku, kar ku zamo saɓanin wannan. Domin galibin mata a yau, har dai Allah ya tsare kaka ce matar Bahaushe, in ka ji jiji da kai, in ka ji baka isa ba, in ka ji wallahi in ka haɗa min sai na haɗa ma, in ka ji billahi allazi la ilaha illa huwa miji goma ba uba goma na ba, ɗiyar ba ta ɗiyar Bahaushe ta. In ka ji ana cewa sakanni in ka gaji, wasu na nan Najeriya, ɗiyar ce ɗiyar Bahaushe ta. In ka ji ana cewa ai miji goma ba uba goma na ba, ɗiyar ce ɗiyar Bahaushe ta. Yana dawa gida, salamu alaikum, da salamu alaikum, wancan kiji ina magana, in kana shigo ka shigo, ma shigo ka bari, don Allah ni aiki na sha mun kai. In ya tambayi ruwa nai, ina ruwa ne, ga sunan ga jarka, in kana tsaya ka tsaya, ni wallahi ban da lokacin kai masu wa. Wannan mata an ta zama wadda, ina ta zama rahama, ina ta zama natsuwar da Ƙur'ani ya ambata, duka babu suwa. A takaicewa, ya ku ƴan uwa mata, maza suna da wani quality da suka buƙata ga mace. Na sha gaya muku mata, namiji raƙumi ne. Da mace ta san sirrin namiji, da kun mallaki maza da sauƙi wallahi. Amma hauka taki ta kanki ko ta abokai ko ta 'yan uwa sai su shiga kanki su ce miki wai wallahi kake ɗauki renin ɗa namiji. Dukkan wanda ya ki ɗauka, duk macen da ka ce miki kake ɗauki renin ɗa namiji, uwarta ta ɗauki renin ɗa namiji. Duk abin da za ka gaya miki, wallahi in namiji ya miki imai, namiji ba ɗan goyo na ba, tuni uwarta ta goya ɗa namiji gabai har ta yi yawo da shi duniya ta gani. Ba wata mace a duniya a musulma alfaharinta miji, kuma ba ta iya ɗaya ba takaicin namiji. Haka ba wani namiji a musulmi a duniya alfahari ne mace, kuma bai ɗaya ba takaicin ɗiya mace. Don haka zamantakewa ta da Allah ya haɗa mu, mu yi don ibada, ba don cin zarafin juna ba, ba don walakanta juna ba, domin mu bauta ma Allah da wannan zamantakewa ɗin. Kuma wannan zamantakewar ana fata ta ɗore har a aljanna. Ba ana yin aure ne ba don asusu ko kasuwanci, ana aure a matsayin ibada. A ibadan nan akwai ƙa'idoji da dokokin da ta bayar, sai ka yi a sharaɗin nan ka samu ribar wannan ibada. Rashin gane ƙa'idoji da dokokin aure da haƙoƙin kike mace da haƙoƙin miji yana sa aka ta girgima aure. Kaga an shekara 5 ana soyayya, wata ma hannun take ba su a zana mata "I love you Altine". Ga hannunta an rubuta, an keta naman jikinta an rubuta "I love you Altine". Amma ta zo gidan Altine wata 5 na gari su baya. Amma ita ta canza ta buga waya kwana 2, la wai har ya duk ɗazu baka kire ni ba, wallahi na damu ban ji muryarka ba, lahiya kake? Ita ce can da sai dare ya yi irin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 su aza free call aka ce mata da tacin, ta tura mai, ta tura mata, ta faɗa mai, ta faɗa mata da maganganu da gatanu. Kuma ita ce kuma yake tashi tun da ƙarfe 5 ko 6 yana garkar gidansu, bai yi sallar magariba a jam'i ba, bai yi isha'i a jam'i ba, bai baro gidansu sai wajen ƙarfe 11. In ubanta ya ce, "Don Allah ke shigo gida, ni gida zani." Kuma yana dawa gida ƙarfe 1 sun aza free call ko kuma ta ce kuka ce mishi Chatting. Eh? Chatting. Kun aza chatting. Amma kuma duk a gama wannan rayuwa ta ƙarya, a zo gidan aure a rasa wata 5 na gari. Wai menene masanadiya ya kuma ta? Ba na ce ba ku da laihi ba, ba na ce maza ba su da laihi ba, amma galibi ku yi haƙuri, ba ku san sanadarin mallakar ɗa namiji ba. Galibi ba ku san yadda za ku yi ki ɗauki hankalin mijinki ba. Wai ke ɗauki tukuburi shi ke sa a mallaki miji. Zauna ya wahala. Wai da ke don haka in ki ji an ce ma da ƙyashami ɗaya wani zai miki kishiya, ke aza gaba da baƙin ciki, ba ki mai gaisuwa, ba ki mai wanka, ba ki yin kaza, duk abin da ya kaso ba ki yi. Wai ke kola sai ke ga za a yi, sai ke gani ko. A'a, ana mallakar miji na da wasu sinadarai mallakar miji. Abinda malamai ke cewa sihirul halal, sihirin ɓadda hankali namiji na halal. Ba sai ke je inda boka ba, ba sai ke je inda wani ba. A hankalce ki ɗauke ɗa mijinki ga tunanin wata ɗiya mace sai ke. Kullum ina haɗa mata, an yi arziki, ina gode ma Allah da yin namiji, amma la ƙaddar Allah, da Allah ya ƙaddaro ni mace, ai ni ban koyar da ai min kishiyar. Ana min kishiya, ita ka ce ma mijin, wane ban iya kishi da wance, a sake ni. Amma kawai saboda ba ku san sinadarai mallaka miji ba, sai ya haramta muku tsayawa ku mallaki mazanku, sai rigima. Za mu takaita duk da ƙarancin lokaci da a gare mu, mu ambaci waɗansu kaɗan daga cikin haƙoƙin da ya kamata mace ta kiyaye ma mijinta don ta ci ribar aurenta kuma ta mallaki mijinta. Ba mu da lokacin za mu kawo haƙoƙin maza, amma dai za mu taƙaita ga haƙoƙi kaɗan daga cikin haƙoƙin mata. Daga cikin haƙoƙin da ya kamata mace ki wa mijinki, ki kula da su da mijinki, ki yadda ma kanki cewa mijinki shine hiyayye a kanki. Ba kuna takarar girma ne da mijinki ba. Idan kina da shekara 45, mijinki na da shekara 25 ya auro ki, to yanzu ke adda 25, shi adda 45. Girma da daraja shi Allah ya ba. Dole ki yarda da cewa kina ƙarƙashi nai. Dole ki yarda da cewa kina ɗaukar umarni garai. Dole ki yarda cewa shi ne mafifici a kanki. Amma abin da ka damu mu, matanmu na Hausa ba su yadda ba. Kana aure yarinya da shekara ka 40, ka aure 'yar shekara 15, amma sanda ma in ta gane ka ba don magana aure ba, sai ta ce, "Baba ho." Amma tana shigowa cikin gida, wata da aure ya shigo, ba girma, ba mutunci, ba saurare. Ita gan take ai wallahi daidai take da kaya, don haka wallahi a'a, ita wallahi wata sauranka. Wannan mata sun jahilci abin da ke cikin wannan. Yadda da mijinki ya hiki, shi da kaina ya san kina ba shi girman cewa ke ɗaukai gaba garai, yana ƙara miki izza da matsayi da ƙima a wajensa. Na biyu, almula'abatu ma'al ahal. Ki iya wasa da mijinki. Wasa, ki iya wasa da mijinki kamar ƴar ƙaramar yarinya. Kar ki zan kullum ga ki cikin gida shan omo ɗaya kina kamar an aji gunki, baƙin ciki ɗaya ke da kanki. Malamai suka ce shi namiji a wajen mace yana da huska huɗu. To ya kamata kowace mace ta kiyaye waɗannan huskokin guda huɗu. Akwai lokacin da mijinki sarki na. Sarki me yake buƙata? Fadanci. To wannan lokaci sarki na, shi dawo ya iske an yi mai abinci, an kai mai ruwa, an ɗauko mai tuwahi, an goge takalma ne, an aje gehe, yana cin abinci. To mai gida, Allah, bari in ce yau kaza an dawo ko? Ta ki dawo. To wannan lokaci iko haka ji. Akwai lokacin da miji kuna daidai da kai da shi, abokin shawara ne. Sabbe ne, mai gida, ina son in kaza, ina son in kaza, mi kace? Ba faɗa mai aka yi ba, shawara aka buɗa gare. Amma wallahi tunkiyata wallahi nika son in kai ma kawo mai sai suwa.
Faɗa mai dai. Wai tunkiyar ga shi a dusarta, shi a abincinta, amma yanzu za a kai ma kawu ya sai suwa ɗaya jiya. Ko ma wani na shigowa gida, ina tunkiyar ga? Wai kawu ya zo ya anshe ta a sai suwa. To miji akwai lokacin da abokin shawara ne. Na uku, akwai lokacin da miji ba shawara yaka basuwa ba, umarni yaka bayarwa. Da ya ce a yi kaza, an gama sabbe ne. A bar kaza, za a yi, an bari. Wannan lokaci miji kina a matsayin yarinya ƙanƙanuwa a kai ne, wadda kawai duk yadda ya sarrafa ki za ki da'a. To akwai lokacin da miji kuma, miji yana matsayin abokin mu'amala da keya. Yanzu wari kuke da shi don biyan buƙatar juna, a to lokacin da kuke daidai da shiya. Amma matanmu suna jahilta, ke dai mijinki duk ko shi ɗaya ne. Wata rama yana zuwa ma cikin damun rai, kina buƙatar wasa, ko kuma tun da yana wasa da ke, sai kina ɗaukar wasu maganganu masu zafi kina saka mishi. Shi yana miki ba'a, ke kina faɗa mai baƙan magana. Kuma son haka ki ce ki sami girma ga miji. Na uku, akwai abin da aka buƙata ga mace ta kiyaye ga mijinta. Ki ɓoye sirrin mijinki, li annahu aminu laki. Ki ɓoye sirrin mijinki, mijinki aminin kina. Waɗannan sirra sun kashi kashi uku. Ki ɓoye sirrin mijinki na dukiya tai, na amanar da ya baki na dukiyarsa, na duk abin da ya yi da ke na magana, kada kowa ya ji shi, kada kowa ya san abin da annan. Ko inna ta to tambayar ki, akwai abu kaza, in ba shi ya ce an to a basuwa ba, ce to ban sani ba, ba ma buga mai. In akwai inda cikin ɗaki sai in ta ɗauko miki in ya aje wani wuri. Amma kana to ya bar hulla 10, ko da yake zuwa sai iske ɗaya an cince uku ko huɗu, ina suke? Wallahi ƙani na toce ina sai na so na baya su wallahi. Kaga alamun ɓarau ne ta ka aure ko? Ya sayo gumi, yana tsammanin yana kai wata guda, ke sayar da saura, ke yake tara saura ga ƴan uwa. Kina cikin abin da ka rage miki kima. Dole ki tsara sirrin dukiyar mijinki. Sirri na biyu, ki tsara sirri na kanki tsakaninki da mijinki. Kada ki gaya ma kowa sirrin jikin mijinki, kada shi ma ya gaya ma kowa sirrin jikinki. Yadda ya iske ki, mata Allah ya jarrabe su, suna da cuta guda 11, wa'anda Allah ke iya jarraba mata da su ba su suka ja kansu ba. In ya gane ta da suwa, to shari'a ta ba ya zaɓi biyu, ko dai in bai iyawa ya saki cikin sirrin asiri, a yi ta binciken me yasa an ka sake ta ba a sani ba, ko ya yi haƙuri da ita irin jarrabawa da aka gare ta, amma shi ƙaro ta a zauna lahiya. Haka nan ke ma duk sirrin da ki gani garai, wanci, hey, jiya wallahi Audu ya biya, Audu ya biya tonon asiri, kuɗi mi ya biya. Duk abin da ki jiya haka kowace mace take da mijinta. Ɓoye sirri aka yi na tsakanin kwancewa da aure da zamantakewa ta aure, ba abu na wanda aka faɗa mu abikiya ba, ba abu na wanda aka faɗa mu abokin zama ba. Ko nan ki faɗa mu abikiyarki, sai ta fara ƙyashin ita ma wai koko ta aure Audu ɗin ga. Sai ki ce, "Yaccin amana, wai yanzu abikiya ta kike, wai amma ke dawo yanzu wai ni ki aure ma miji." Wa ya buɗe aure mai miji? Ke ya. Sirri na gaba, ki tsara sirri tsakaninki da miji. Idan kun yi rigima ko faɗa ko yaya, duk yadda aka yi suƙuru faɗa da ke da shi mijin, a ɓoye shi sirrin nan gidan nan, kada a faɗa ma kowa. Da yawa mata kuna kashe mu kanku aure tare da kina son miji kuma miji na son mata tai. Me yasa? Har dai shaiɗan ya ga waya. Duk abin da ya miki sai ke buga ma inna. In an yi minti 2 ke haɗa ma baba, in an yi minti 3 ke haɗa ma gwaggo, ke ka hayan ajima, duk dangi sai kowa gaya mai. Har a wayi gari ke cire soyayyar mijinki ga zuciyar ƴan uwanki, kuma ke tare da kina son mijin, sai ka ji ƴan uwan na cewa da wagga wahala a kashe auren nan. Kuma ba wahala ce ba, ƙarya ce. Sannan duk macen da a duniya Hankuri na ta kai da mijin, kuma mijin hankuri kai da mata. Da uwarki za a buɗe miki fayil ɗin da a tsakaninta da ubanki, sai ke ce inna sa ke hankuri. Idan ki koma inda baban, da sai ya buɗe miki zaman da yake da uwarki, sai ke jinjina wa baba. To duk auren duniya haƙuri a gaba gare. To dole ku zama masu ɓoye sirrin magana. Amma wannan da kuke ɗaukar hira kullum kun gaya ma 'yan uwanku da abokanku rigima ku da mijinki, wannan bai cikin haƙƙin da ya kamata ki kiyaye. Kuma yana daga cikin abin da kawo rigimar aure ta yi tsami. A wayi gari ana son kashe aure kuma ma'aurata son junansu. Da zai ɗauka hannu ya rabka miki mari, yana marinki, ke dahe ke ce wai, sai innaki ta ce salamu alaikum, sai ki murje, sai ki shahi la awalu mama gida wallahi to ga mama, mama ayo lolo mama, sai ki daina magana kuka. Yanzu da kai ne ya san cewa saboda girma ne ya kashe faɗi, ke ruwa mai asirin da bai tsammanin ki ruwa. To soyayya ki ƙara maka ki ba rage soyayya ba. Amma wata wallahi magana ɗaya ta yi, mama ni wallahi na gaji da wanga irin baƙar hitina, ko ɗazu Awalu ya ce min ni ɗiyar banza, ya ce min ba ɗiyar kowa ba, ni wallahi barin gidan gaza ni ba. Mama tun tana kira i haƙuri, i haƙuri, har ta gaji ɗa da uwa. Mata da yawa kun kashe auren ku saboda yawan an yi an ce da kwarmato da kuka yi a wajen gidajenku. Na gaba, ki kasance mutajammila mutazayyina, ke iya ado, ke iya ƙawa. Ji yanzu 'yan mata amarya sun shigo acan acan, da za ka ba ta shekara 2 ta aihu ɗa uku, shi ke zaga ita mai da kanta wai tsohuwa ta. Da aihuwa uku, ɗan shekara 20 da wani kwata ta baki cika ba. Da wance, kai da Allah ni yanzu me aka yi, ni na tsufa. Ke tsufa ina? Ga namiji ki tsufa. Ke mace ga mijinta ko 'yar 60 ta ba ta tsufa ba. In akwai irin su 'yan shekara 60, yannan mun suna nan. Na rantse da Allah kake kwanta wai ke tsufa miji ki aure miki ƴar yarinya ta haddabe ki ta hana ki kwana. Biɗi rigar nono ki sa ki takura nan nan. In dare ya yi ki gurza wanka, da safe ki gurza wanka, da rana ki ruguza wanka. In ya ja ki jami'a wata irin gira, yana hita kake ce mai to ai yanzu wani an tsufa, ai wanga abu na yara na ina riko shi, yara su jaye wallahi. A za hannu shi ka haɗa, my love, my darling, my love, my darling. Ah? Sai bakin garka ki ɗauki kayan shi ki miƙa mishi, my love, Allah ya mai da mun kai lahiya. Ya za ki kwantawa ke mai da kanki tsohuwa da wuri-wuri? Idan ka shigo gidan wata aihuwa ta uku ko huɗu, zanen ga guda na ɗarma gaba, shi ɗaya na a gare ta. Wata ma in tana aiki ko wanki ko wani abu, ta ɗauko zanen ta kawo nan ta ɗarme bakin cibiya. Da ka shigo gida, jikkunoni ɗaya ka bugun gaba, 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 gaba. Tana wanki, nono na bugu sai ka cinya. Ina mace? Ke mace ado ce, ƴar kwalliya ce, ƴar ƙyalƙyali ce. In ba ki da ƙyalƙyali, ke ta daga siffar mata. Ƙyalƙyali ne girmanki, kwalliya ce girmanki, kwalliya ce adonki, shine izzaki ga mijinki. Duk macen ta tsafta ga miji, ita ce ta girma ga miji, ita ya kusanta ga miji. Ke bakinki tun ran da tsawon shekara baki taɓa buroshi ba, iccen gaba ki gogawa, da ya kusa gare ki ba magana kiss. Baki kamar a hoshe dinge. Akwai wurare guda huɗu da ake buƙata ga mace ta kula da suwa. Mafi mahimmancin kula, kar ki yarda mijinki ya kusanci bakinki ya ji warin baki. Kar ki yarda hammacanki mijinki ya zo kusa gare ki ya ji warin hammatarki. Kar ki yarda mijinki ya tasan ma kanki ki ji warin gashin kanki saboda daɗewa ba a yi kitso ba da gyaran kai da baki iya ba, takwala. Kar ki yarda ƙarƙashinki Je wanka haka ɗaya ka tsira ba ta ki wuce. Ƙarƙashin mace ya yi ko ina muhimmancin kula da shiya. Sai ka ga mace wata kamar kendur, ka gane ta a can a can fara fes, amma wallahi ƙarƙashinta sai ka ce bola. Ba gyara, ba kula, ba wanki, ba tsafta. Dole ne waɗanga gurare huɗu a jikin mace ta kula da shiya. A gidanki ki iya tsari, ki iya gyaran gidanki, a iyayenki a ga acan acan. Wannan yana mallakar miji. Kuma ki zamo allati tanfiqu wala taman, macen da ka iya ciyar da dukiyarta ga miji ba ta ta mai gori ba. Da za a samu mijinki zai iya jinkiri a wajen kasuwanci ko kuma wurin aiki, bai bar abincin cefanen banace ba, kamin ya dawo ki ya iske duk abin da an ka saba ga gidan nan an yi, an sayo komi an haɗa. Yana zuwa yana shina bugun, yana ƙoƙarin ya shigo gida, kila ma a hiji rigima ki ka fita ka bar ni nan muka ka ba ni komi ba. Ke ba ka san duniya take ba yau. Yau da gobe ba sai Allah ba, in ji Bahaushe. Ba tunanin kike ba, a tsawon shekara bai taɓa haka ba, wai yau da ya haka me yasa? A yana zuwa gida ki harbe da faɗa. A abin da yi kamin ya zo, in ba shinkafa ki sayo in kina da kuɗi. In ya saba sayan nama, je sayo. In me aka haɗawa, ya iske miya tuwo haɗaɗɗe. Shi ina dibin yanzu da mangariba za a sayo gumi, sai iske ɗaya komi haɗe. Wance na ki samu ka sauka lahiya mai gida, ba haka huta don Allah. Yanzu da ka sauka kana wanga wahala. Sai ya zauna ya huta, an yi isha'i, ya ɗibi tuwo ya ci ya ƙoshi, wai ina an ka samu kuɗi? Sai ki gaya mai ciyarwar da yake muku kullum yau da gobe don Allah, ai yana biɗan lada ne. Ke ma ke wannan ne don ki biɗi lada ga Allah. Bayan ke haka, bayan kwana 2 a ce miki gidanku akwai auren ƙaunaki, kina buƙatar 5,000 garai, ai wallahi ko 10 yana baki. Amma ke ce a yau wata akan naira 20 ta kaɗin kuka ya sheri tana raba ruwa haka nan, wai tun da bai ba su ita ko wallahi ta mai gayya. Wata akan magin 50 da ba a sa bai bari ba ko manta ko bai da suwa, sai dai asiri ne ya tonu yau gida ne babu miya da magi, ba ta iya sai korance da ta bayar. In ma an samu kadara ta bayar, to shi kuma sai ya ji bakan magana kamin ya jiya ya biya wannan naira 50 ɗin. In ma an biya ya tace ba ta ansa, kuri sai ai mai guri kwaran nan ni ba naira 50 sai magi, ka ta ka bani sai magi. To yanzu don Allah ki ko don guri ba lada. In uwa mata, kamar da nace muku kun yi jinkiri har na wuce lokacin da ɗiba 6:30 nace zan tashi saboda kun yi jinkiri. Na aza ku zo 5 ko 4 da 5:30 mu yi karatu na awa guda, amma kun zo 6 daidai. Mun fara karatu 6 daidai da ma minti 2, yanzu muna gad da 6:40. Abinda muka tattauna, Allah ya sanya masa albarka. Ma'aurata, Allah ya ba su zama lahiya, Allah ya sanya albarka cikin aurensu, ya haɗa su da alkhairi. Waɗanda suka yi aure, Allah ya ba su haƙuri. Waɗanda ba su samu damar yi ba, Allah ya ba su maza nagari. Allah ya haɗa su da mazaje nagari, mazan da za su zama alheri ga su duniyarsu da lahirarsu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.